Dalhatu Shehu Usman.
Lauyan.
Lauyan da kotu ta umarta ya zo ya kare Malam Abdul Jabbar.
To a yau ga ka a gaban kotu kuma ka nemi kotu ta ci gaba da abin da take a gabanta. A me za ku ce?
Eh, kaman yadda yake a gaban kotu, an yi da'awar cewa ya faɗi maganganu waɗanda suke ɓatanci ne ga Annabi, ya ce bai yi ba. Dukkanin waɗannan maganganu ƙaga masa aka yi. Ake ɗauko karatunsa wannan da wancan da wancan a jona ibada abin da ake so. Bai yi ba. Amma duk a lokacin da su masu gabatar da ƙara suka yi case ɗinsu suka gama, ba su iya kawo karatun da ya yi ko wani rikodin ba na cewa ga irin ɓatancin da ya yi. Har da lauyansu yake cewa expert ya tantance. To ba su ma gabatar ba, bare a ce expert ya tantance. In expert ya tantance, me isa expert ɗin bai zo gaban kotu ba ya ce a'a, ga kaset ɗin nan kuma ni na tantance cewa mai kyau ne? Yawa. Saboda haka shi yanzu malam ya gabatar da karsuna kaset wanda yake complete, wanda ba tare da an yi wannan jone-jonen ba. An yi playing ɗinsa a gaban kotu gabaki ɗaya. Na tabbata daga cikin ku nan gabaki ɗaya 'yan jarida a gaban ku aka saka, ba wanda zai ce a ciki ya samu wani gaba guda ɗaya da zai ce an yi ɓatanci ga Annabi, face ma kare mutuncin Annabi. Amma abin da nake so jama'a su dinga ganewa shine, komai girman tuhumar da ake maka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen adali a dukkanin cikin halitta da Allah ya shine ice mai laifi ma a yi masa adalci. Yawwa, ballantana kuma wanda ake tuhuma da laifi, da wanda i laifi da mai neman haƙƙi duk gaba ɗaya a yi musu adalci.
Wai saka wannan audio da aka yi
Unsur akhaka zalima aw mazluman. Wato kenan dukkanin adalci shine idan aka ce kayi abu kaza ka ce ban yi ba, a tsaya a duba a tabbatar ta hanyar shaidu kayin koko ba kayin ba. A bai taba zama shari'a ba ko koyarwa Annabi a ce mutumin da ake zarga da wani laifi shi baya bai cancanta a kare shi ba, ko bai cancanta ya samu damar kare kansa ba. Wannan kuskure ne. Yana da damar ya kare kansa idan laifi ya tabbata a hukunta shi. Ko mu da muka zo a lauyoyi ba mu zo ne kan cewa wai dole sai ya fita ba. A'a, idan ya yi laifi a yi masa hukunci, in bai laifi ba kuma a sallame shi.
A al'adar lauyoyi, idan kun shigo kuna cewa a baku record, ma'ana abin da aka yi a shari'a, ko kuma gashi kotu ta yi umarnin ka zo ka kare shi, ka fara zuwa yau amma ka ce baka buƙatar ma wannan record din.
Wannan shi
Da me ka dogara da baka buƙaci wannan record din ba?
Eh To ai duk mutumin da bai fahimci abu ba shi zai ce sai an ɗaga masa ya yi nazari dan ya fahimta. Ni kuma tun da abin da aka fara tun daga farko har ƙarshe har zuwa inda na fara na fahimce shi, na ga daidai ne a ci gaba, ba wata matsala ba ne ba. Wannan shine. Yawa, abin da din nake ta kira ga jama'a su fahimta, su daina cewa kawai daga zarar an zarge ka cewa ka yi ɓatanci ga Annabi kawai ka cancanta ne a yanke maka hukunci ba tare da an ji ta bakin ka ba. To duk mutumin da ya ce ban yi ba, yanzu misali a sakamakon wannan abin da ya faru na kisan Dibora saboda ɓatancin da ta ga shugabanmu Annabi Muhammad, suka ce Kiristoci sun yi shirin za su dinga hacking account ɗin musulmi, Facebook ne ko wasu abu ne ko da sauransu, su dinga yin wannan ɓatanci ta inda za a ce wannan mai account ɗin shine yayi. To yanzu idan aka zo ana aka samu wannan ɓatanci a account ɗinka ko na Facebook ko na wasu, kace sai baka yi ba, sai a ce ba za a baka dama ka kare kanka ba, kawai lallai da an tuhume ka sai an yanke maka hukunci kenan. To wajibi ne shi ma kamar haka malam cewa duk wannan abubuwan da ake faɗa masa bai faɗa ba, ƙarya aka yi masa, an yanko can ne an jono can, wanda kuma san yana iya yiwa. Yanzu yaro zaka samu ya haɗa ɗan clip na bidiyo, ya tambayi shugaba Buhari ya amsa tambaya, ya tambayi Atiku ya amsa tambaya. Ba wata tambaya ake musu ke amsa ba, wata magana suke yi daban ake ɗauko ta a sata a wannan muhallin ta ba da abin da ake so. To shi ma abin da yake da awa an yi masa kenan. Dan haka wajibi ne yanzu a ce a kawo rekod guda biyu, a kawo su wanda su masu gabatar da ƙara suke zargin cewa abubuwan nan ya faɗe su ɓatanci ne, shi kuma a kawo nasa na haƙiƙa ya tabbatar da cewa wancan da ake cewa jujjunawar aka yi, jujjunawar aka yi yanzu. Amma kamar inda shi lauyan ɓangaren masu gabatar da ƙara a wajen kotu, dan ba a cikin kotu ba, yake cewa kasa ɗin da aka saka jujjunawa aka yi, kasa ɗin da aka saka kun ji shi sak, babu wani jone-jone. Mu ne muke da'awar nasin na jone-jone, kuma su nasin ba su kashi kotu ba. Mu ne ma muke so mu ɗauko nasin mu kawo kotu a haɗa da namun da aka ji da nasu, sai a ji wanne ne mai jone-jone. Saboda haka yanzu ba zan iya cewa kenan an yi laifi ba, ba zan iya cewa ba a yi laifi ba, kamar yadda shi ma bai kamata ya conclude cewa an yi laifi ko ba a yi laifi ba. Wannan aikin kotu ne, a barwa kotu. Mu dai mi namu aikin.
Yanzu me fatan ku a wannan shari'a?
Yawa, fatan mu kamar yadda kuka gani cewa dai misali bayan an saka wannan kasa suna gabaki ɗaya, inda duk abin da suke gani cewa wai wannan kasa ɗin da aka saka ya tabbatar da laifin da ake tuhuma, to me ne neman a ɗaga musu za su tambayoyi, su tambayar yanzu mana.
Ai suka muka yi, muka ce ma a'a, ya kamata a zo a yi tambayoyin yanzu, amma can suka yi a ɗaga musu, ba su shirya ba, saboda sai sun je sun sake wani nazari. Saboda iya wannan ƙasar da aka yi playing, duk mutumin da yake kotu babu abin da ya ji face an kare shugaban halitta, an kare martabarsa, an kare darajarsa. Yawa.
Kuna ga sirrin zana da ku?
A'a, ni ina gaya maka ba ni son in shiga wani abin da zai iya haifar da wata matsala. Yawa, amma har kullum su ina so su tsaya a limitation ɗinsu, su masu zargi ne, mu kuma masu karewa. Muna da damar mu ce komai don mu kare kanmu, suna damar su ce komai a gaban kotu don su kare kansu. Ƙarshe kotu za ta tantance mai gaskiya da mara gaskiya. Amma yanzu abin da ya faru shine sun nemi a ɗaga musu cewa tambayoyin ma ba za su iya ba sai sun koma sun shirya. Mu kuma mun shirya a yi tambayoyin yanzu. Kasa da mun zo da shi mun saka cewa ba a taɓa yin ɓatanci ga shugaban halitta ba.
Kuma kowa ya ƙasar ɗin a kotu.
Yawa, sai ma gyara shi. Ba a taɓa yi ba.
Kuma kowa ya ji ƙasar ɗin a kotu.
Kuma kowa ya ji. Kuma ina so a duba yanzu misali shi malamin nan da ake zargi, ina da mata, ina da 'ya'ya, ina da almajirai. Wanne aka je ga bakin ko almajiransa ko makusancinsa an samu ɗan wani magana ta reni ga annabi? Ba a samu ba. Saboda haka in dai koyarwarsa ko ake ɗauka kenan, in dai da koyarwa yadda ake danganta ta hakan take, ai sai a samu. Saboda haka duk wani ɗalibin sa mai biyayya ne ga annabi, mai son kare martabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yawa, saboda haka haka muke sa rai za ta faru.
So I would like to